Wa layalin ashir, yace su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, yana Kitabul Idain, da yake faɗan falala na wa'annan kwanaki daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aiki na ƙwarai da bawa zai aikata ya samu lada, ya samu ɗaukaka, ya samu karɓuwa sama da ya aiki a cikin wa'annan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Sabbai suka ce, "Ya Rasulullah, hadda jihadi idan mutum ya fita ya je ya aikata?" Annabi ya ce hatta jihadi idan mutum ya fita baya samun ladan mutumin da ya aiki a cikin kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Annabi ce sai dai mutumin da ya fita jihadi da kansa da dukiyansa, kuma ya tafi shi ɗin bai dawo ba, kuma dukiyar ba ta dawo ba, shi kaɗai ne kawai zai fi ka samun lada in kai aiki a 10 farko na Zulhijja. Amma wanda ya je jihadi kuma ya dawo gida, ko da ya ji rauni, duk falalan da ake samu a jihadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai aiki a wannan kwanaki, to ladan wannan aikin ya fi ladan wannan jihadi ne da ya fita. Shi yasa kamar yadda ya zo a cikin at-Tabsira na Ibn al-Jawzi, yake kawo maganan ɗaya daga cikin magabata, shine Abu Uthman an-Nahdi, yake cewa kanu yu'azzimuna thalatha asharat. Yace magabata sun kasance akwai wasu 10 guda uku da suke girmama su a shekara.